Mutumi zuciyarsa na talaka ne, yana buƙatar talaka. A ran da ya bar wajen, a ranar ya aiko a gaya mana cewa a cire masa station station wanda za a dinga ɗaukan mutane a mota mai sauƙi, wanda zai ɗauke su daga nan zuwa asibitin ƙwararru na Tafawa Balewa, daga nan zuwa asibitinmu na Bakas na jiha wanda za a yi. Kuma ya sake ce a cire masa station wanda zai ɗauki ɗalibai daga nan zuwa Yuli, daga nan, daga cikin gari zuwa ATAP, zuwa ATBU, zuwa School of Agric, har zuwa Kangere. Ya ce a cire masa motoci, a cire masa kanda station kanda talaka zai zama yana da sauƙi a saka motoci. Wannan ba abin da za a ce mai girma gwamna sai dai alhamdulillah. Yau a kuɗin mota kawai zuwa karatu wani yaro zai iya rasa jarabawansa. A rashin kuɗin mota kawai wani yaro yau da gobe mahaifinsa na neman na cefa ne, shi yana neman na mota, zai iya rasa karatunsa. Amma irin wannan ƙoƙari da mai girma gwamna yi, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Yan kasuwa za su amfana, mutanen gari za su amfana, masu tafiye-tafiye za su amfana ta wajen sauƙi da aka samu. Ga kuma motocin da ya kawo, motoci masu inganci, koma bus, kuma kowane mota da esinta da komai. Motoci ne wanda kai da ka ji yadda mai kuɗi zai hau ya ji sauƙi, kai ma ka da ka ji sauƙi, kuma ga sauƙin farashi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi yana nema wa al'umman jihar Bauchi sauƙi ta kowane fanni. Kuma muna wannan local government da kake gani guda 20, insha Allah duka za mu saka ma kowane local government. Daga Bauchi za mu saka zuwa Alƙaleri, mu fara karkuce garin gwamna, har Duguri ma da mu sa mota bana. Da mu saka mota daga Bauchi zuwa Tafawa Balewa, Bogoro, Bauchi Das, Bauchi Ningi, Bauchi Misau, Bauchi Azare, Bauchi Damban, Bauchi Shira, Giyaɗe, Yana, da every kan da yake Bauchi local government entirely, 20 local government, insha Allah da mu saka mota saboda jama'a mu ne. Akwai kuma tsarin da muka yi wanda yanzu a satin da za mu shiga, za mu tafi Azare, za mu buɗe tashar mu ta Azare. Dama muna da shi, ƙarancin mota ne, to yanzu mun samu da iko Allah da mu saka mota daga cikin garin Azare zuwa Abuja. Wannan motoci za su dinga tashi daga Azare zuwa Abuja, Azare zuwa Kano, wanda ba sai ka shigo Bauchi ka shiga motar Abuja ba, daga cikin garin Azare za ka shiga mota zuwa Abuja. Wannan har mun ajiye ma'aikata da za mu posting ɗinsu, da mu tura su can, da mu nema musu gidan haya da su zauna. Kuma dama muna da ofis a wajen wanda za mu yi. Za mu buɗe daga cikin garin Misau, saboda gari ne na 'yan kasuwa, su ma da mu ajiye musu mota daga Bauchi, daga Misau zuwa Abuja, daga Misau zuwa Maiduguri, daga Misau zuwa Taraba, daga Misau zuwa Gombe. Da iko Allah wannan abu mun shirya shi kuma da mu shi a satin nan. Kuma daga Abuja za mu ƙara buɗe tasha wanda a cikin gari yake, ba sai ka dawo wannan mararraba ba. Wanda zai zama daga cikin gari za mu yi lodi daga cikin gari Area 1, daga Area 1 da ka shiga mota zuwa cikin Azare, daga Area 1 da ka shiga mota zuwa cikin Gombe, a zuwa cikin Misau. Wannan duka muna da wannan tsare-tsaren wanda ba mu kashe na mararraban ba, tana nan. Amma in daga can baka iso ba, to daga Area 1 ma da ka samu motan Abuja wanda za ka cikin garin Bauchi. Wannan akwai ƙuduri da mai girma gwamna yi wanda Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya zama masa sadakatul jari a cikin gidan aljanna, saboda ya kawo taimako wa talaka kai tsaye. Na daɗe ban ga taimakon da ya shafi talaka kai tsaye irin wa'annan abubuwa ba, wanda dole ne tafiya ya kama dole ne karatu a wajen yaranmu ya zama dole. So in ba a taimaka musu ba, karatun nan ba zai yiwu ba. To ya kawo wannan sauƙin rayuwa, ya ce a yi ƙoƙari da wuri-wuri a bashi. Kuma abin da zai baka mamaki, har ma'aikata mai girma gwamna bai bar su ba, su ma ya ce musu. Da yanzu wani ma'aikacin, ku haƙuri ma'aikata ko ma'aikata, wani yanzu da ya sha mai ya tafi wajen aiki gare ya aje mota a gida. To ya kawo su ma sauƙin kan da kawo motoci mai cin mutum 50 50 da kawo su ma, ana planning yadda da kawo mota a saka wa ma'aikata, su ma su dinga samun sauƙin zuwa wajen aiki da dawo daga wajen aiki. To me zaka ce wa mai girma gwamna? Sai ka masa fatan alheri, ka masa.